إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم في الآخرة والأولى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتون. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم لا تأخذني بما يقولون واغفرني مما يعلمون واجعلني خيرا مما يظنون. اللهم بلغنا رمضان بالإيمان. اللهم بلغنا رمضان بالإيمان. اللهم بلغنا رمضان بالإيمان. Waɗanda ke jinmu da waɗanda za su saurare mu ta kafafen watsa bayanai, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yanzu daren Asabar ne, dare na 12 ga Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hijirar tana shekara 1447, daidai da 30 ga watan ɗaya shekara ta 2026. Muna zaune a masallacin Juma'a na Azman a nan Tifa Garage, birnin tarayya Abuja, domin a faɗakar da junanmu da tunatar da junanmu game da bakon alheri da zai bakunce mu a wasu kwanaki masu zuwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu riski watan cikin ƙoshin lafiya da imani. Za mu tunatar da junanmu game da ita wannan ibada kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki a bisa ƙa'idar shi da ya ce fadakir fa'inna dhikra tanfa'ul mu'minun. A ka tunatar ya kai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin ita tunatarwa tana amfanar da bayi waɗanda suke muminai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu duk abin da za mu ji a waɗannan tunatarwa waɗannan kwanaki. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci.
Littafin da muka sanya za mu karanta domin tunatar da mu game da wannan ibada ta azumi na watan Ramadan da wasu dangin azumuka, littafi ne na ɗaya daga cikin malaman musulunci wanda yake a ƙasar Saudiya, a Saudiya Arabia, a Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid. Wannan shine a malamin Muhammad dan Salihu Al-Munajjid, watakan yankin da yake kenan. Sunan littafin Saba'una Mas'ala fi Siyam, Saba'una Mas'ala fi Siyam, watakan wasu matsaloli da suka danganci azumi a na Ramadan da ma wanda yake ba na Ramadan ba. Wannan shine sunan a littafi ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. A kasusuwan za su fita da tsari na 70 mas'ala, sai a cikin baka asiyam, 70 mas'ala, sai a cikin bracket, cikin ƙausi, shi kuma asiyam. Haka za su wannan na ɗaya, na biyu, na uku, insha Allah. A karatun littafin, insha Allah, zan dinga karatu ne matsakaici. Ba iya mu da muke tare ba ne karatun zai amfana, akwai inda karatun inda muke tutturawa, sannan kuma akwai 'yan uwa da muke tura musu, sannan kuma akwai kuma inda kuma wannan kuma ba mu san inda Allah Maɗaukakin Sarki zai kai shi ba. To zai zama zai amfani a jama'a, sannan kuma akwai abubuwan da kuma zai amfani yan uwa na ɗaliban ilimi. To akwai abubuwan da za mu ɗan haskaka shi idan watakan a cikin gaba ta karatun, a yi haƙuri domin fa'idar amfanin ya zama ya game, domin ba sabida daban-daban ajujuwa na mutane waɗanda karatun za su amfana da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Sannan kuma zai iya komawa daga baya a tutturo min saƙonni, to kuma zan zo nan zan ba da waɗannan amsoshin ko tambaya wanda ya zama suke da alaƙa da karatun. Na fata ina ba da hanzari game da tsarin da karatun zai, amma da abin da yake bai da alaƙa da karatun, so insha Allah wannan babu. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Wabihi siqati wa raja'i. Malam ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Muqaddimatul mushrif al'am. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان الله قد امتن على عباده بمواسم الخيرات فيها تضاعف الحسنات وتمحى السيئات وترفع الدرجات. ومن أعظم هذه المواسم مواسم شهر رمضان الذي فرضه الله على العباد ورغبهم فيه وأرشدهم إلى شكره على فرضه. ولما كان قدر هذه العبادة عظيمة، كان لا بد من تعلم الأحكام المتعلقة بشهر الصيام. وهذه الرسالة تتضمن خلاصات في أحكام الصيام وآدابه وسننه. Malam ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A nan Bismillahir Rahmanir Rahim, asali bi bismi, ba ɗin nan harful jarri ce, sai kuma ism, wannan kuma majrur ne. A nan aljar wal majrur ne. Sanan Allahi, shi kuma wannan lafzul jalala, shi kuma ya zama majrur bil idafa, wanda ism shine mudaf, Allahi shi kuma mudafun ilaihi. Ar-Rahmanir Rahim su kuma watakan majrur bilba almutaba'iya. Wannan gabaki ɗaya shine abinda ake cewa basmala. Idan aka ce basmala, ana nufin a Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda in an ce hauƙala, ana nufin la haula wala quwwata illa billah. Haka idan aka ce tasbihi, ana nufin subhanallah, tahlili la ilaha illallah, tahmidi alhamdulillah, takbir, takbiri shi kuma Allahu akbar. To game da shi, malaman luga sun yi saɓani, shin me za a ƙaddara masa? Muta'alliqun bil fi'l ne aw muta'alliqun bil ism? Yana da alaka da suna ne ko aiki? Abin da yafi zama daidai ya zama a ƙaddara masa aiki. Watakan idan ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, watakan yana da alaƙa da wani aiki ne da za ka yi. To shi aikin shi ma sai suka yi saɓani, taqdim aw ta'khir, taqdiman aw ta'khiran, za a jinkirta ne ko za a gabatar? Shin gabatarwa, misali zan yi karatu, zan yi aiki, to zan yi karatu da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. An gane ko? Idan kuma ta'khir ne, jinkirtawa, shine da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai nake fara karatu. Watakan ina neman taimakon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ni, ya agaza min game da wannan abin da zan karatu ne, aiki ne, rubutu ne. To wannan shine. To da haka yana da alaƙa da karatu, yana da alaƙa da aiki. Kuma mafi zama daidai shine ta'khir ɗin, jinkirta shi aikin, watakan sunan Allah ya fara gabatuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim aqra'u, Bismillahir Rahmanir Rahim Aktubu. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai nake karatu, ko zan fara karatu, ko zan yi rubutu, ko nake fara rubutu. Ina neman Allah ya taimake ni game da wannan rubutu ko karatun da zan yi. Wannan kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allahu lafzul jalala ne, sunan Allah maɗaukakin sarki. Babu wani wanda yake da takwara na wannan sunan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Bai da takwara. Hal ta'lamu lahu samiya? Ka taɓa jin mai suna irin wannan? Kuma yawanci sunayen na Allah Maɗaukakin sarki za ka ga an ciro su ne, ko kuma akwai kalmar da za a ciro su. To amma Allahu ba daga al'ilahu ba ne, ba daga al'ilahu ba ne. Shi yasa sunan bai da me, bai da nakira, bai da me, bai da ma'arifa. Kama Ar-Rahmanu, wannan me ma'arifa kenan. Idan aka cire alif da lam na kira sai zama me? Rahman. To amma lafazin Allahu to bai da wannan nakira da ma'arifa ɗin. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman an sha bamban da fassara malaman tafsiri da malamai da suka rubuta game da sunayen Allah, bambanci tsakanin Ar-Rahman da Ar-Rahim. Wasu suka ce babu bambanci, Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim shi ma mai rahama. Wasu kuma suka ce Ar-Rahman rahamar ta keɓanci duniya, wasu kuma suka ce Ar-Rahim ita kuma rahamar ta keɓanci lahira. Wasu kuma suka ce rahamar Ar-Rahman mai rahama ga muminai, Ar-Rahim kuma mai rahama ga dukkanin mutane ga baki ɗaya. Suka ce shi yasa Allah ya ce inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Allah game da mutane la ra'ufur rahim, watakan mai afuwa ne, mai jin ƙai ne. To annas mutane, to ya danganci muminai da kuma me, da kuma kafirai. Akwai kuma waɗanda suka ce Ar-Rahman da Ar-Rahim kusan duk ma'anarsu ɗaya ne, amma sai dai shi Ar-Rahman watakan cika ce ta me, ta yin rahama ɗin, watakan bisigati mubalaga, watakan makwara ne, watakan Allah ya cika da me, da rahama da jin ƙai, shi ya sa me ya zama Rahman, Ar-Rahman. Suka ce wannan shine kawai bambancin Ar-Rahman, cikar Allah ga rahama da me, da jin ƙai. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki tausayinsa da watakan jin kansa tamkar mutumin da hadisin da ya inganta, mutum ya samu kanshi a cikin sahara, ya gama ma babu dabba shi ta bata, sannan kuma babu wani guziri, abinci, abin sha, kaf komai ya ƙare, bai san gabas ba, bai san yamma ba, bai san kudu ba, bai san arewa ba, ya gama tsammani, sai kawai mai sai ga ita dabbar wanda take ɗauke da guzurin shi daga baya mai, daga baya ta dawo. Saboda tsananin farin ciki sai ce Allahumma anta abd Wa ana rabb. Ai Allah kai ne watakan bawa, ni ne Allah Ubangiji. Watakan irin ya gama ɗeba tsammani, to sai ga watakan abin ya dawo gare shi. So irin yadda ya shiga, ka misalta irin wannan farin cikin da ya shiga ciki, to haka Allah Maɗaukakin sarki yake da wannan tausayin da jin ƙai da farin ciki idan bawa ya dawo gare shi. Haka kuma ga misalin uwa ga ɗanta, to Allah Maɗaukakin sarki ya fi duk waɗannan yadda suke da tausayi da jin ƙai, to Allah duk ya fi su me, ya fi su wannan. Su sun samu wani yanki ne na me, na wannan rahama da jin ƙan Allah Maɗaukakin sarki. Haka kuma cikin hadis game da kiyama, hadisan ceto, mala'iku su ceto, annabawa su yi salawatullahi wasalamu alaihim, haka kuma bayi na gari za su ceto. To duk in kowa ya gama, sai Allah madaukakin sarki sai ya ce me, ni ne me, su masu jin kai ne, ni kuma me, ni kuma ni ne mai jin kan masu jin kai. Su jin kai da tausayi yasa suka yi ceton, to ni kuma me, ni kuma ni ne mai jin kan masu jin kai. To dai a taƙaice, Ar-Rahman tana nuna cikar me, rahamar Allah Maɗaukakin sarki, shine ma'ana Ar-Rahman. Ar-Rahim kuma shine Allah mai rahama ne. Suka ce misali gadban, atishan, kadhab, Dajjal, irin wannan duk sigatul mufa'ala ne. Suka ce Ar-Rahman ala wazani fa'alan, wazanin na sarfu. To da haka Ar-Rahman cikar Allah da me, da rahama Allah. Kamar yadda kuma hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inda duniya ta kai fiffiken sauro a wajen Allah kima da daraja, da kafiri bai sha ruwa ba. To amma saboda duniya ba abu komai bace, to shi yasa kafiri har yana shan ruwa, har yana iya yin watakan ya arziki, ya kuɗi duka, saboda duniyar ba komai bace a wajen Allah. Amma lahira da yake ita ce mai abal mai mahimmanci da daraja a wajen Allah, to shi yasa mai ba wanda zai samu watakan dacewa da rabauta a lahira sai wanda yake me, sai wanda yake mumini. To wannan shine game da Ar-Rahman da Ar-Rahim. Allahu da Ar-Rahman da Ar-Rahim, waɗannan sunaye ne daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa mana yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna. Allah Maɗaukakin sarki yana da sunaye a al-husna, mafiya kyau. Sai ya ce mi fada'uhu biha, ku roƙe shi da su. Waɗannan sunayen nasa Allah ya ce mi a roƙe shi da su. Sai Allah ya ce wadarul ladina yulhiduna fi asma'i. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, karɓi da waɗanda suke ilhadi, ƙetare iyaka game da sunayen Allah Maɗaukakin sarki.
Sayujzauna ma kanu ya'malun, da sannu za a saka musu, za su samu sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. A nan Allah ya ce mana walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa, mafiya kyau, mafiya kyawu. Haka kuma ya bayyana mana cewa huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun, huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir, sai ya ce ne lahul asma'ul husna. Da Allah ya jero sunayen shi wasu daga ciki, to sai ce me yana da sunaye wata kami alhusna, mafiya kyawu. Sunan Allah, sunayen Allah Maɗaukakin sarki su ne mafiya kyawu ga dukkanin a wani suna, su suka fi watakan kyau. Haka kuma siffofinsa su suka fi cika da me da kamala. Babu wata tawaya ko guda ɗaya daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki da siffofinsa. Ana sanin sunan Allah Maɗaukakin sarki ne yana tabbata ne ta hanyar harshen Allah ya saukar a samu a cikin littafin Allah Maɗaukakin sarki Alƙur'ani, ko kuma ta harshen manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kaza suna ne na me na Allah Maɗaukakin sarki. Waɗannan su ne hanyoyin da ake gane tabbatuwa sunayen Allah Maɗaukakin sarki, haka kuma siffofinsa. Mun gane ko? Wanda ba a raɗa wa Allah Maɗaukakin sarki suna sai in Allah ne ya raɗa wa kanshi suna, ya ambaci wannan sunan, ya saukar a cikin littafinsa maɗaukaki, ko kuma aka samu a hadisi ingantacce ta harshen manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Misali, Allah ya ce inna Allaha sami'an misali anan bismillahir rahmanir rahim. Yanzu kai tsaye sai ka ce wannan suna ne na Allah Maɗaukakin sarki. Duk da wannan ya tabbata duk da saɓani game da ayoyin suratul Fatiha, basmala, bismillahir rahmanir rahim aya ce cikin surar ko ba aya ba ce? To amma abinda babu saɓani cikin suratul Naml, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kaga wannan aya ce cikin surar. To kaga anan kai tsaye sai ka ce Allahu da Ar-Rahman da Ar-Rahim ismun asma min asma'illahi ta'ala, sunaye ne daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki. Dan ga aya, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. Dai Allahu ar-Rahman da Rahim. Sannan ya ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddusu as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-aziz al-jabbar, sai ya ce al-mutakabbir. Kuma ya ce huwa Allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwir. Yanzu duk waɗannan ayoyi ya tabbata cewa me sunayen Allah madaukakin sarki ne. Hadisi ya tabbata cewa inna Allah ta'ala jamilun yuhibbul jamal, cewa Allah Maɗaukakin sarki aljamil ne. To kaga a nan Allah kyakkyawa ne, mai kyau ne, kuma yana son me? Yana son ado. To kaga wannan aljamil ya tabbata me sunan Allah Maɗaukakin sarki. Haka kuma wani hadisin ya tabbata cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah Maɗaukakin sarki mai tsarki ne, bai karɓar aiki sai wanda yake mai tsarki. Shi ma wannan at-tayyib ya zama mai sunan Allah Maɗaukakin sarki. To wannan ta hanyar da watakan hanyoyi biyun nan su ne ake watakan tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki a sunaye. Haka kuma me? Haka kuma sifofi. Daga suna ana me? Ana samun a sifa. Kowata watakan siffa ta Allah Maɗaukakin sarki tana me? Tana da suna. Amma ba kowace me wannan shine. Amma ba kowane suna ba ne yake da me? Yake da siffa. An gane ko? To don haka Allah Maɗaukakin sarki siffofinsa kamar as-sami'u, wannan sunan Allah ne. Siffar ita ce me? As-sam'u. Allah as-sami'u ne, mai ji ne, jin da babu wanda ya kai nasa. Sannan kuma yana da siffa ta mai as-sam'u, ji. Sannan kuma Allah al-basir ne, mai gani ne, ganin da bai da iyaka. Sannan kuma yana da siffa ta albasru, gani. Haka kuma Allah Maɗaukakin sarki al'alim ne, wanda yake da cika ta ilimi, iliminsa ya kewaye komai. Yana da kuma da siffa ta al'ilmu, ilimi, cikar ilimi. To wannan misalansu kenan. An gane ko? To don haka waɗannan su ne hanyoyin da ake tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki sunaye. Akwai hadisai da suka zo cikin Jami'ar Tirmizi da kuma Sunan na Ibn Majah cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da sunaye 99, dukkanin wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. A hadisin ya kawo wasu sunaye a waɗannan hadisan. A bisa ƙa'ida ta ilimin hadisi, hadisan dukkaninsu biyu ba su tabbata ba daga annabi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Riwayar da tafi inganci idan aka gwada ta aka haɗa guda biyun, ta ce riwayar Tirmizi akan ta Ibn Majah. To ita kanta ma bata tabbata ba. Da haka abin da haka ke nufi, akwai sunayen da babu inda suka zo, ba su zo a ƙur'ani ba. A hadisin da suka zo iya waɗannan hadisan biyu ne, to kuma hadisan ba su inganta ba. To sai zama kenan waɗannan ba su tabbata mai suna cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki ba. Kamar misali albaƙi, babu inda ya zo a aya cewa da ya siffanta Allah da cewa albaƙi ne, sai a wannan hadisin kuma bai inganta ba. Hal tara lahum min baqiya da ake kawo misali, ai wannan duka yana maganar su mutanen annabi watakan Adawa ne da Samuda. Kama ar-Rashid shi ma haka, alaysa minkum rajulun rashid ula'ika humur rashidun, duk waɗannan wasu ne ake siffantawa.
To don haka wannan misalan kenan. To menene game da sunan Allah madaukakin sarki? Ya batun adadin 99? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari cewa inna Allah ta'ala lahu 99 isma man ahsaha dakhalahu Allahu aljanna. Cewa Allah madaukakin sarki yana da sunaye 99, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. A nan sunayen Allah madaukakin sarki da aka faɗi a nan cewa guda tara, wannan ba ƙaidi ba ne, ba iyaka ba ne. Ko mun gani? Ba iyaka ba ne. A'a, wannan wani zance ne, ana maganar Allah yana da sunaye 99. Cikon naɗarin watakan Allah ya bayyana a littafinsa da kuma harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam, mutum ya tattara me zai gami akwai jimillar 29. To menene akwai na taran? Idan ya kiyaye shi, ya ƙoƙarin bibiya, ya gano cikon naɗarin, to me zai shiga aljanna. A nan kiyayewa ba ana nufin me haddacewa ba, ba abin da ake nufin hadda ba. A'a, ana nufin ka san ma'anonin sunayen, ka kuma me, ka kuma bauta wa Allah da su wajen roƙon shi da kuma kaɗaita shi me a waɗannan sunayen. Su ake nufi da kiyayewa. An gane ko? To da haka shine ma'anar kiyayewa a hadisin. Sannan kuma sunayen Allah Maɗaukakin sarki ba su taƙaitu a 99 ba. Za mu ga haka sunayen Allah ba su da iyaka, sun wuce 99. Daga cikin hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a, yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki, yana cewa Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika nasi biyadik madin fiya hukmuk adlun madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk. Anan sai yake cewa me? Inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka. Ya Allah, ina roƙonka da dukkanin wani suna wanda yake naka ne. Kaga yana mai imtithalan li amrillahi ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aiki ne da umarnin me? Da umarnin Allah madaukakin sarki, da Allah ya ce me? Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Cewa a roƙe shi da me? Da waɗannan sunayen. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tawassuli da sunayen Allah jumlatan gabaki ɗaya dukkaninsu. Da haka roƙon Allah maɗaukakin sarki da sunayensa ko a yi da sunayen gabaki ɗaya, ka ce ya Allah ina roƙonka da sunayenka mafiya kyawu da siffofinka mafiya kyawu da kamala, bisa umarnin Allah maɗaukakin sarki. Mutum yana mai kama ƙafa, yana mai tawassuli da sunayen Allah maɗaukakin sarki, yana roƙonsa, yana masa magiya. Mutum kuma yana iya yi da wani cikin sunayen Allah maɗaukakin sarki, imma wanda ya zama take da alaƙa da buƙatar da zai, kamar yin misali yadda Annabi Ibrahim salawatullahi wasalamu alaihi, wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ga da yayi addu'a sai me? Sai tawassuli da sunan Allah, sai ya ce ya Allah innaka Antas sami'ul alim, ya Allah kai as-sami'u ne, kana jin watakan addu'ar da muke yi, roƙonmu, kuma kai al'alim ne, kai masani ne game da buƙatunmu. Ka sani, amma kuma me muna roƙonka, kuma Allah kana me, kana jin watakan kukanmu. An gane ko? To da haka ko mutum ya da sunayen gabaki ɗaya, ko kuma ya keɓe wasu sunaye waɗanda suke da alaƙa da addu'ar tashi, buƙatar tasa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka, duk wani suna wanda yake naka ne, sammaita bihi nafsaka, Allah sunan da duk yake naka ne wanda kai ka raɗa wa kanka wannan sunan, ka ambaci wannan sunan, duk wani suna wanda ka raɗa wa kanka ka ambaci kanka da shi. Au anzaltahu fi kitabik, ko sunan da ya ka saukar da shi a cikin littafinka. Misali waɗanda muka buga misali da su da wasu. Aw allamtahu ahadan min khalqik, ko kuma sunan da ka sanar da ɗaya daga cikin bayinka, cikin annabawanka. Misali annabi sallallahu alaihi wasallama, kun ga misalin aljamil da at-tayyib, babu aya sai me a hadisi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah da me, da aljamil da at-tayyib. To misalin irin wannan, aw allamtahu ahadan min khalqik, ko kuma mutum malami ne ya bi diddigi ya zaro wani suna wanda yake gashi a me, gashi kuma a aya, gashi a hadisi, wanda bata bayyana ga wasu malamai ba, sai ya fito cewa ai wannan ayar, wannan hadisin tana bayyana cewa sunan Allah ne. Amma haka kurin mutum ya ce an masa wahayi, ai ya gano cewa kaza sunan Allah ne, babu aya ba hadisi, wannan zai ce ai ga gaba Allah ya ce aw allamta wa ahadan min khalqik, ba wannan ake nufi ba. Mun gane ko? Sannan sai Allah ya ce me, awista'atharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ko kuma sunan da kake banta da shi cikin iliminka na gaibu, wanda baka saukar a littafinka ba, baka sanar da wani cikin zababbinka ba, annaba ko bayi nagari. Su bayi nagari bisa abin da yake a littafin Allah ko suna annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacciya. To akwai kuma me sunan da Allah shi ya keɓanta da shi, shi kaɗai. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah da wannan sunan. An gane ko? Yace aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Kun ga wannan gabar tana nuna cewa me sunayen Allah ba su takaitu a wannan 99 ba. Haka kuma zai fito fili ya ƙara bayyana wannan hadisin daga cikin hadisan kiyama na ceto. Shafa'a al'uzama, babban ceto wanda annabi sallallahu alaihi wa sallama zai yi idan ya je ya ce zai faɗi gaban Allah Maɗaukakin sarki ranar kiyama. Allah ya fushi da bayi, ana son ma a yi hisabi, a je wajen annabi Adam, annabi Nuhu, Musa, Isa, Ibrahim, salawatullahi wasalamu alaihim, duka za su gabatar da uzuri. Sai shi sallallahu alaihi wa sallam sai me, in an je masa sai ce me, ana laha, ana laha. Ai daman duk kun je kuna bata lokaci ne, ai daman ni ne, ni nake da ita, wannan matsayin daman nawa ne, ni Allah ya bawa shi. Shine kamar yadda hadisi ya tabbata, Daga cikin addu'o'in kiran sallah ya ce thumma yad'u niyal wasila wa menene, a roƙa masa wannan alwasila wal fadila. To dan haka Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai je ya faɗi ya ta roƙon Allah, ya taiwa Allah kirari, yana yaban Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce da ma sunayen da bai san su ba kafin wannan ranar. Ranar ne Allah zai kimsa masa, zai masa mai, zai masa ilhamin waɗannan sunayen, zai kimsa masa waɗannan sunayen, sai ya yabi Allah da su, ya roƙi me, ya roƙi Allah madaukakin sarki da su. Wannan kun ga duk suna tabbatar mana da cewa me, sunayen Allah madaukakin sarki ba su taƙaitu a 99 ba. To da haka babu inda ake sanya wa a raɗa wa Allah suna sai waɗannan hanyoyin. To da haka walillahi al-asma'ul husna, wannan shine game da sunayen Allah a maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce fada'uhu biha, mu roƙe shi da waɗannan sunayen, mu yi addu'a da waɗannan sunayen, mu kama ƙafa da waɗannan sunayen. To ita wannan gabar za mu ajiye ta, idan mun shiga cikin karatu akwai gaba da za mu je game da batun addu'a, to sai mu ɗauko ta sai mu haɗa insha Allah. To da haka Allah ya ce mu roƙe shi da sunayensa. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wadharul ladina yulhiduna fi asma'i, a rabu da waɗanda suke ƙetare iyaka cikin sunayen Allah madaukakin sarki. Mutum kawai ya ce suna ne na Allah, babu aya, babu me, babu hadisi, kawai ya ce ai shi ya ga ai ya dace ne, ko kuma ya ce an sanar da shi. To mun gabatar madogara game da sunan Allah da siffofinsa, to shine dai abin da Allah madaukakin sarki ya ambata ko ta harshen manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma sanya wa Allah madaukakin sarki sunan da ba shi ya raɗa wa kanshi ba, wannan aiki ne na me, na kafirai. Afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, sai Allah ya ce afalakumudh dhakru wa lahul untha tilka idan qismatun diza. To kan gaba sai ce in hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum. Duk waɗannan sunayen Lata da Uzza da Manata, duka waɗannan sunayen ne da me sammaitu, in hiya illa asma'un, ba komai ba ne face me sunayen da me kuka raɗa wa Allah ku a karan kanku, antum wa aba'ukum, ku da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da wata hujja ba a littafinsa ko ta harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam game da cewa waɗannan me sunayensa ne. Sai Allah ya ce in yattabi'una illa dhanna, abin da kawai suke bi ba komai ba ne face zato, ai ya kamata, ai ya dace, wa ma tahawal anfus, da kuma soye-soyen zukata. Allah ya ce wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda, haƙiƙa shari'a ta zo musu daga ubangijinsu a mai shiryarwa. Shari'a ta zo musu. To da haka wannan aikin kafare ne kawai mutum kawai da zato kawai ya ce suna ne na Allah.
Kamar yadda aka samu wasu suka yi wannan, wai Maimunatu sunan Allah ne da ire-irensu. Haka kuma wasu sai ka sanya wa Allah suna abinda asalin sunan na Allah ne, to sai me waɗanda gabaki ɗaya jinsin sunayen Allah, harufan sunan, an gane kalmomin suna nuna suna ne na me, na maza. An fahimta ko? Jinsin sunayen Allah kaf menene? Muzakkar ne, sunaye ne na maza, jinsin sunayen Allah ya sa an fahimta. Sunayen mata a larabci yana karewa da ta'u, ta'u ta'anith. To dukkanin jinsin sunayen Allah muzakkar ne. To sai mutum ya ɗauki sunan Allah wanda muzakkar ne kawai menene, sai ya bashi ma'anar me, sai ya kawo sunan da me, da ma'anar, irin yadda su kafirai mushrikai mutanen Makka suka yi. Allahu suka ɗauka, kaga ya tabbata sunan Allah Allahu ne, to sai su ɗauka me Allahu, sai suka me, sai suka Lata. Al-Aziz shine sai suka ɗauka suka mai da shi me macen Uzza. Almannan sai suka ɗauka sai suka mai da shi me Manata. To wannan me aikin a kafirai ne. To kuma abin mamaki, su fa suna kyamar a danganta musu me, a danganta musu mata. Wa idza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Idan aka yi wa ɗayansu bishara game da haihuwa an samu mace, sai kaga mutum ya murtuke fuska, saboda me? Min su'i ma bushira bi, saboda wai munin bisharar da aka yi masa, ya za a haifan masa mace. A yi musukuhu ala hunin am yadsuhu fi turab, zai mata riƙon sakainar kashi ne ko kuma zai je ya binne ta da ranta. Wanda Allah ya ce sun taɓe waɗanda suke kashe 'ya'yansu. To suna kyamar a danganta musu ne mata, amma kuma suna danganta wa Allah ne mata. Shine Allah ya ce a fara'aitumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra. Shine ya kawo, ya kuna sanya Allah waɗannan sunaye na mata. Wa manata thalithata al ukhra afalakum adh-dhakar wa lahu al-untha. Sunayen Allah zukur ne, maza ne, kuma me kun zo kuna me, kuna son a jingina muku maza, shi kuma Allah kuna jingina mishi me mata, ya haka? Sai Allah ce tilka idan qismatun diza, ai wannan rabo ne, kasafi ne na me, na zalunci. To shine dai Allah ya magana, sunaye ne waɗanda duka babu wani dalilinsu. To wannan da haka Allah ya ce sayuji zauna makanu ya amalu, da sannu za su watakan za su samu sakamako abin da ya zama suke watakan aikatawa. Malaman musulunci sun yi rubutu game da sunayen Allah Maɗaukakin sarki. Al'imam al-Baihaqi ya yi, al'imam Ibn al-Qayyim ya yi, haka kuma su 'yan baya-baya a Sheikh Muhammad, a Sheikh Sa'idin al-Qahtani mai littafin Hisnul Muslim ya yi littafi Asma'ullahi al-Husna. Haka 'yan baya-baya, haka wannan ɗan gidan Ashek Abdul Muhsin al-Abbad, Ustazu Dr. Abdulrazak Al-Badar ya yi Fiqhu asma'illahi husna, daga baya kuma yi muktasaru asma'illahi husna. Wannan shine game da wannan na Bismillahir rahmanir rahim. To a can da muka ce ita Bismillahir rahmanir rahim an kaddara masa fi'il, aiki, kuma yana da alaka da abin da mutum zai yi, kuma a ƙarshe shi ma wannan gabar muƙaddimar, insha Allah karatunmu na gaba shine za mu alakanta wannan zancen. Malam ya ce ba mu karanta waɗannan Malam ya ce muqaddimatul mushrifil am, muqaddimatul mushrifil am, muqaddimatul mushrifil am, gabatarwar mai kula gaba na gabaki ɗaya, ko kuma babban mai kula game da shi wannan aiki ɗin na rubutu, shine ka ce supervisor, wanda yake kula da muƙaddima. Ana iya karanta ta da muƙaddima ko muƙaddama. Muƙaddima gabatarwa, ko kuma muƙaddama abar gabatarwa, imma da fi'iliya ko maf'uliya. Muƙaddima gabatarwa, muƙaddama abar gabatarwa. Kai ne fa'ili ɗin, ita kuma me ita ce maf'ulin bihi, abar gabatarwa, as the object of the sentence ko kuma as the subject of the sentence, duka ya inganta a Larabci, ka ce muƙaddima ko muƙaddama. Gabatarwa ta babban mai kula. Mala ya ce alhamdulillah, dukan yabo ya tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa da agajinsa, wa nastaghfiruhu, kuma muna neman gafararsa, wa na'udhu billah, sannan kuma muna neman tsari da kariya na Allah madaukakin sarki, min shururi anfusina, daga sharrin kawunanmu, wa sayyi'ati a'malina, da kuma munanan ayyukanmu. Man yahdihillahu, duk wanda Allah ya shiryar da shi, fala mudilla lahu, babu wanda zai batar da shi. Wa man yudlil, dukan wanda ya bata, fala hadiya lahu, babu wanda zai shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan, sannan kuma ina mai shaidawa lalle Annabi Muhammad abduhu wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzansa ne. Amma ba'd, amma bayan haka, mala ya ce fa inna Allah, haƙiƙa Allah, qadimtanna ala ibadi, haƙiƙa Allah yayi ni'ima da baiwa ga bayinsa, bi mawasimil khairat, da lokutan alheri. Fiha, a cikin waɗannan lokutan alheri, tudha'aful hasanat, ana ninninka kyawawan ayyuka, wa tamha sayyi'at, kuma ana shafe munana zunubai, wa tarfa'u darajat, kuma ana ɗaukaka darajoji. Wa min a'zami hadhihi mawasim, mafi girma daga cikin waɗannan lokutan alherin, shahrin Ramadan, daga ciki mafi girmansu shine watan azumi, alladhi faradahu Allahu ala al-ibad, wanda Allah madaukakin sarki ya farlanta wa bayinsa, Wa raggabahum fihi, kuma ya kwadaitar da su a cikinsa. Wa arshadahum ila shukrihi ala fardihi, kuma ya shiryar da su da su gode masa a bisa farlanta musu wannan aikin da ya. Malam ya ce, walamma kana qadaru hadhihi al-ibada, walamma kana qadaru hadhihi al-ibadati azima, yayin da ya kasance darajar wannan ibada mai girma, kana labudda, sai ya zama abu ne babu makawa, min ta'allumil ahkam, wajen abu ne babu makawa sanin watakan hukunce-hukunce almuta'alliqati bi shahri siyam, waɗanda suke da alaƙa dangantaka da watan azumi. Wa hadhihi risala, malam ya ce kuma wannan littafi, wannan risala din, tatadammanu khulasatu fi ahkami siyam, ta tattaro, ta hada, ta ƙunshi hukunce-hukunce na azumi, wa adabihi, da laduban azumi, wa sunanihi, da kuma watakan sunnonin a shi azumi din. Wannan shine muƙaddimar da malamin yayi. Allah madaukakin sarki ya taimaka mana, ya mana jagora. A nan za mu tsaya insha Allah, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu. Insha Allah za mu dinga kasa ɗinmu karatun gwargwadon awa 1 ne insha Allah. Sannan kuma a yi haƙuri, yau karatun diya wannan, daga gobe insha Allah za mu ji daɗin karatun wanda game da hukunce-hukuncen. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka kuma ya sa mana albarka ga abubuwan da muka gabatar da kuma waɗanda za su biyo baya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. بارك الله فيكم. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.